In dai ana son abu ya koma daidai, wallahi duk hanyoyin da ake cewa za a bin nan, in dai ba koma ma Allah akai ba, to har yanzu akwai matsala. Ba inda za a bi a samu sauƙi yanzu abubuwa su tafi daidai face a koma wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan dai ni a fahimta ta, abin da ake yi din yanzu bai fasa su masu madafan mulkin sun girgiza wai sun ji wani abu ba, amma ban sani ba ko nan gaba, amma dai bai nuna cewa abin ma yana musu tasiri ba. A yi kawai za a yi a bari, tunda dai su sun sa abin nan ba, suna ganin za ku ne za ku gaji, tunda yanzu an kulle kasuwa, an kulle wajen nema, an kulle wajen samu. Wanda dama yake kuka garin tuwo bai da shi, yanzu an kulle inda ma zai je in koda wata sana'a yayi ko kuma ya nema wurin wasu su taimake shi. To yanzu an rufe gaba ɗaya, an zauna. In aka zauna gida aka yi kwana 10 ba ci, kana ganin kowa ba zai fito ba? Wani ko kashe shin za a yi, ya gwammace ya fito ma ya koma gida. Saboda haka kaga ashe abin ba abun nan ba ne. Saboda haka ni shawara ta, mu koma ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kamar yadda ake cewa ɗin nan za a yi addu'o'i ko za a yi, to a koma zuwa wurin Allah. Kowa ya duba ya kalli kanshi, ya sasanta tsakanin shi da Allah Tabaraka wa Ta'ala, a yi tuba, tuba ta gaskiya, sai Allah ya ba da mafita. Kuma Allah ba a gaya mai ta ina zai ba da mafita, shi ya san inda zai ba da mafita. Amma dai abin da muka sani shine zalunci fa bai dorewa. Saboda haka idan ko mutum ya ce zalunci zai dore, to yayi ma Allah mummunan zato. Duk yadda abu ya kai ya kai, insha Allah tabaraka.